Jama'a, kun san tun muna yara ake koya mana yadda ake karɓan bashi? Eh mana, ba ku sani ba, tun muna nursery ake koya mana yadda ake karɓan bashi. Duk wanda ya iya lissafi ya huta. Ni ce taku Aisha Bande. Zo in nuna muku abin da nake nufi. Sai a ce 0 minus 5 is impossible. Sai ka je wani number wanda za ka iya ka yi mai ka yi borrowing bashi kullum. Sai a zo wurin 4 a karɓi ɗaya, wannan ya zama 10, 4 ɗin ya ragu ya zama 3 ko? Wannan 0 ɗin yana buƙata saboda ba zai yi ba a cire 5 a 0. Wannan kuma a borrowing guda ɗaya, wannan ya zama wannan, a sa ɗaya a nan, wannan ya zama 10, wannan ya ragu ya zama 9 ko? Normally yanda ake koya mana kenan, 10 minus 5 sai ya zama 5, 9 minus 8 sai ya bamu mene? Ya bamu 1, 3 minus 2 sai ya bamu 1. Kun ga amsan is 115 ko? Kuma amsan yayi daidai, amma haba malamai, an wuce wannan stage ɗin. Ku biyo ni in nuna muku yadda ake subtraction ba tare da borrowing ba. Haka ake yi. Kun ga wannan 400 ɗin, wannan 400 ɗin za ku bar shi yanda yake, kawai ku cire 1. Ku cire ɗaya a cikin 400 ɗin nan, zai bamu mene? 399. A zo odd number ɗin 285, a cire guda ko, zai bamu mene? 284. Daga nan za mu iya yin subtraction ɗinmu ba tare da borrowing ba. Bashi ya yi yawa, haba. 9 minus 4 kun ga zai bamu 5, 9 minus 8 zai bamu 1, 3 minus 2 zai bamu 1. Kun ga mun samu amsan ba tare da cin bashi ba. Wannan trick ɗin da na nuna muku, ku yi amfani da shi a wannan second question ɗin. Ku gaya min ansa a comment section. Ku cire 156 a cikin 300. Ku yi amfani da wannan trick ɗin, ku gaya min menene amsan da kuka samu a comment section. Ni ce taku Aisha Bande. Duk wanda ya iya lissafi ya ji daɗi. Sai mun ƙara haɗuwa wani shafi.